Jama'a, Assalamu alaikum, sunana Maryam Dauda, ga labaran Afirka a taƙaice. Ana zargin rundunar sojan ƙasar Kamaru da keta ka'idar dokar ƙasa da ta ƙasa da ƙasa ta hanyar tilastawa aƙalla 'yan gudun hijira 100,000 da suka gujewa mayaƙan Boko Haram komawa Najeriya. 'Yan majalisar ƙasar Uganda sun ci gaba da fafatawa kwanaki 2 a jere akan shawarar da aka gabatar ta canza kundin tsarin ƙasar. Matakin haka kwatsam da aka ɗauka na tilastawa 'yan Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo su yi amfani da fasfo ɗin da na'ura ta tantance zai sa 'yan ƙasar da yawa su makale a ƙasashen ƙetare. 'Yan ƙasar Chad da yawa sun bayyana rashin jin daɗin su bayan da Amurka ta sanya ƙasar cikin ƙasashen da dokar shige da ficenta ta shafa. Tauraron wasan ƙasar Masar sun haɗu don gudanar da bikin 'yan wasan da ake kira Cairo Comics. Ƙarshen labaran Afirka kenan, sai kuma mun haɗu gobe.